19 19.
2,100 har abin da za ka.
Vibrating da Allah.
Yauwa, gashi ka zo sayan mai.
Zubairu kai.
Masu kallonmu da sauraronmu, a halin yanzu muna nan a nan bypass inda wannan gidan mai na Salbas yake gudanar da bada man shi. Yanzu dai muna ƙarfe 8:02, wanda kuma kamar yadda kuke kallo dandazon al'umma ne wayanda suke tashi ba don komai don su zo su samu wannan mai. Kowa ya san yadda wannan ƙasa take ciki na harkar matsalar mai. A wannan jiha ta Zamfara kuma a garin Gusau su ma sun shiga wannan. Gashi mun yi kiɗis ga wani ɗan kabu-kabu wanda shi ma ya yi asubanci don ya samu mai. Da farko muna son mu san sunanka da Allah. Nura. Nura, gashi cikin kana gidan wannan mai. Ya wannan harka take ciki wanda da ka zo gidan mai zaka sha mai, me ya kawo wannan matsalar? Wannan matsalar me ya kawo ta? To gashi yau kana wannan gidan mai. A da nawa kake sayan mai? Akwai canji ko dai duk farashi guda ne?
Ba canji. Duk farashi guda.
To da ya kake shan mai? Da kana yin full tank ne ko kuma kana ɗiba shi ne kawai na 500 ko na 200?
Ina da ɗiba shi na 500.
To wani fata kake yi bisa ga wanga yanayi da ake ciki wanda ya kasance komai ya yi sauƙi?
Ina fata Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari.
To amin amin. Ga wani ma'aikaci kuma mun yi kiɓis da shi a wannan gidan mai inda za mu ɗan tattauna tare da shi da wannan gidan TV mai albarka ba don kuma dai ya faɗa mana irin halin da ake ciki gashi asumanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Gashi kana wannan gidan mai na bypass wanda mun ga kamar kayan asumanci, mun san da kamar yanzu ila ana can ana shirye-shiryen zuwa wurin aiki ko kuma kai yara makaranta. Wani fata kake yi na wannan matsaloli da ake ciki na harkar mai wanda ban san ba jihar Zamfara bane ba ko garin Gusau, Najeriya baki ɗaya?
Gaskiya ne, ina fata alheri to Allah shi kawo mana sauƙi wannan ga al'amura. Na halin da muke ciki na rashin mai, gaskiya muna cikin halin matsalolin rashin mai halin yanzu. Saboda me? Saboda tun sa yanzu ina son in kai yara na makaranta, amma dole na hito wajen neman mai, ya zama dole gare ni.
To ƙarshe
an ba man nan to ta nan ba ta yiwuwa. Da haka dai Allah kawo mana sauƙi wannan al'amura.
Amin amin. To a da mun san da ka zo gidan mai maybe minti 1 minti 2 ka sha mai. A yanzu kana yin awa nawa ko kuma minti nawa?
To yanzu ga daidai gidan mai yanzu har ban san ma lokacin da zan hita ba. Kaga ba lokaci ma kenan.
To da ƙarshe me fatarka ga wayannan shugabanni na wannan masu kula da wayannan halakin wannan?
To Waɗanda gwamnatoci a muke tsakanin cikin su, Allah shi mana sauƙi kuma su mana rahama, Allah ka mana rahama, kuma Allah sa su harkato wajen waɗannan matsalolin da muke cikin su.
To muna godiya. To masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu. To masu kallon mu da sauraron mu, gashi yanzu mun kiɗis da wani ɗan kabu-kabu wanda yana a nan wannan gidan mai na Salbas da ke nan bypass. Da farko muna son mu san sunanka. Gashi mun haɗu da kai a wannan gidan mai zaka sha mai tare da riƙe da galan. Me ya sanadiyar zuwanka wannan gidan mai?
Zai zo mai na ne ya kare kan hanya.
Manka ne ya ƙare kan hanya. To kasancewa a da ya kake shan mai, yanzu kuma ya kake shan mai? Muna son kama masu kallon mu da sauran.
Man nan da sauƙi cikin rahusa. Amma yanzu man nan ya yi wuya kuma baka samu cikin lokacin da kake so.
To yanzu idan ka zo gidan mai kana yin awa nawa ko minti nawa?
Ina awa 2.5 zuwa 3, awa 4 ina yi a gidan mai samu mai.
To wani kira gare ka ga gwamnati?
Kira gwamnati, Allah ka muna neman alfarma ga gare ta, Allah ka kawo mana sauƙin wannan yanayi.
To muna godiya.